Masu saurare, ga takaitaccen tarihin Aminu Ladan Abubakar Alan Waƙa, wanda aka haife shi a 1973. Sunan wannan mawaƙi na yanka shine Aminuddin Ɗan Muhammadu Sani Ladan, Ɗan Abubakar, Ɗan Mijin Yawa, Ɗan Sarkin Gobir Dambuwa, Ɗan Sarkin Gobir Gwanki. A wajen mahaifiya kuwa, Aminuddin shine ɗan Bilkisu, ‘'yar Adamu, ɗan Ibrahim, ɗan Muhammadu. Bilkisu kuma ita ce ‘'yar Aishatu, ‘yar Shehu. Ana yi wa Aminuddin laƙabi da Aminu Alan Waƙa. Asalin iyayen Alan Waƙa da nasabarsa ta fuskar iyaye maza, Aminu Ladan Abubakar ya fito ne daga gidan sarautar Gobir na Gwankawa. Aminu Ladan Bagobiri ne bisa nasabar uba. A kuma gidan Gwankawa, sarkin Gwanki ne ya fara yin sarautar Gobir. Malam Muhammadu, kakan Aminu Ladan ta ɓangaren na uwa, Bakatsine ne kuma ba Kuntube, ya yo ƙaura daga Katsina ya zarce zuwa garin Bagwai. An haifi Aminu Ladan Abubakar a ranar 11 ga watan Fabrairu 1730 a unguwar Yakasai cikin birnin Kano, jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Ilimin Alan Waƙa. Aminu Ladan Abubakar ya yi karatun allo na Alƙur'ani mai tsarki har ya sauke Alƙur'ani, ya kama karatun ilimi na sanin hukunce-hukuncen Musulunci. Aminu ya yi karatu a makarantar Malam Zaharaddin a unguwar Tudun Murtala, Kano, da makarantar allo ta Malam Muhammadu Ɗan Sakkwato. Aminu Ladan ya kuma yi karatun wasu littattafan Musulunci Malam Umar Ɗan Sakkwato da wurin Malam Tijjani Tudun Murtala da wajen Malam Usaini Ladan da kuma wajen Malam Albani Zaria da sauransu. Aminu Ladan ya sami rabo mai yawa a cikin ilimin littattafai na furu'a da hadisi da shari'a da kuma lugga da sauransu. A ɓangaren karatun boko kuwa, Aminu Ladan ya yi karatun firamare a makarantar firamare ta Tudun Murtala da ke birnin Kano daga 1980 zuwa 1986. Ya halarci makarantar sakandare ta Dakata Kano daga 1996 zuwa 1992. Aminu ya faɗaɗa iliminsa na boko a makarantar kimiyya da fasaha ta Kano daga shekarar 2004 zuwa shekarar 2007, inda ya sami difloma a fannin fasahar zane-zane. Haka kuma Aminu Ladan ya ta halartar kusa-kusai na ƙaro gogewa da ƙwarewa. Aminu Ladan ya soma tanadin kansa tun a lokacin ƙuruciya, musamman mahaifinsa Malam Muhammadu Sani Ladan ya rasu tun Aminu yana cikin karatun sakandare. Alan Waƙa ya fara sana'ar ba magina ruwan aiki tamkar mai garuwa, sannan ya faɗa aka dinga aikin leburanci na gini tare da shi. Tun kafin Aminu ya karanci fasahar zane yake yin zane-zane ana fanshewa, yana samun abin masarufi da tanadin kai. Bayan da Aminu Ladan ya tsunduma fagen waƙa, sai ya zama yana naɗar waƙoƙinsa a cikin robar CD da kuma albam albam, yana fansarwa masu buƙata, har sai da ya zama mashahurin dillali na rabon waƙoƙin baka. Haka kuma Aminu Ladan ya buɗe studio na ɗora kiɗa a muryoyin waƙoƙin baka, sannan ya naɗe su a robobin CD, wanda wannan wuri ma wata hanya ce wadda Aminu Ladan Abubakar yake samun kuɗaɗen shiga da yake jujjuyawa a hidimomin rayuwarsa ta yau da kullum. Rubutun ala na labarin zube Kafin Aminu Ladan Abubakar ya fara waƙoƙi na studio, sai da ya soma rubuta littattafai na ƙagaggun labarun soyayya. Littafi na farko na Aminu Ladan mai suna Jirgi Ɗaya ya rubuta shi a shekarar 1992, amma sai a shekarar 1999 aka buga shi ya watsu a hannun jama'a. Littattafan ƙagaggun labaru da Aminu Ladan ya rubuta sun haɗa da Baƙar Aniya shekarar 2000, Cin Zarafi shekarar 2001, Ƙawazuci shekarar 2003, Tarzoma shekarar 2003, Sawaba shekarar 2003, Jirwaye shekarar 2003, Jagoranci shekarar 2004. To ku biyo mu a ci gaban tarihin Aminu Ladan Ala don jin yadda ya sha gwagwarmaya da kuma abubuwan da ya fuskanta.